Assalamu alaikum, barkanmu da dawowa wannan shiri namu da muke na tattaunawa game da irin abubuwan da suke shafan yankunanmu na arewa da kuma kawo shawarwari daban-daban domin samun mafita ga wannan yanki namu. So a yau tattaunawan da za mu yi tare da babban yayana Barista Abbas Mu'azu shine akan issue na wannan abu da aka yi takaddama a kansa kwanakin nan, shine issue haraji wanda ya tada ƙayar baya ko tada jijiyoyin wuya musamman ga gwamnoninmu na arewa. So a yau za mu yi tattauna mu ga menene mafita kuma wane abu ne kamata a ce gwamnoninmu da masu faɗa a ji na yankinmu na arewa sun mai da hankali a kansa domin gujewa irin waɗannan abubuwa da suke kawo barazana wa yankinmu. Duk da cewa muna da abubuwan da da sun mai da hankali a kansa bai kamata a ce an samu irin wannan barazana ba. Saboda haka Barista Abbas Mu'azu, barkanmu da wannan lokaci.
Barka Malam Bashir. Sannan ina wa masu sauraron mu da kallon mu sallama. Assalamu alaikum. Kamar yadda Man Bashir ka fara ishara zuwa gare shi, lallai maganar harajin nan da ake yi ya ja cece-kuce, kuma sai ya zamanto wato cece-kucen ya fi tasiri, sautinsa ya fi tashi wato a arewacin Najeriya. An fi kokawa da wannan a arewacin Najeriya ta yadda wato gwamnoninmu da shugabanninmu na arewa suke ganin kamar wato wani yanayi ne wanda zai jefa su cikin yanayi da ya fi yanayin da suke ciki muni. Duk da cewa abu ne wanda su suka san me suke gani, amma muna ganin kamar cewa wannan abun, magana na gaskiya shine su suka jawo kawunansu. Rashin fifita wato abin da ya cancanci a fifita shi, sai ya zamanto wato mutum ne za a ba shi shekara 8 ya zama gwamna a jiha, madadin ya mai da hankali wurin samar da kafofi da za a haɓaka tattalin arzikin jiharsa, sai ga abin da ya fi damunsa shine ya zai gina gidan da shi karan kansa baya buƙata, ko ya zai sayi motar da zai zamanto ya cinye, zai sayi filaye, zai sayi gidaje a Dubai, zai gina kansa dai kawai zai yi ba al'ummarsa ba. Wato da mutane za su gane ita karan kanta Lagos gina ta wasu mutane suka yi. Musamman shi shugaban ƙasarmu na yanzu shi ne wanda ake ganin cewa ya gina Lagos. To ya gina Lagos, kar ku manta akwai lokacin da aka sa masa takunkumin kuɗi, ƙananan hukuman da suke Lagos aka sa musu takunkumi a lokacin mulkin Obasanjo na shekara 2, ba a ba su kuɗi ta gwamnatin tarayya. Wannan ya sa suka fara tunanin ya za su yi su gina kansu ba tare da sai sun jira gwamnatin tarayya. Kuma bayan ya sauka daga mulki sai ya zamanto ya ci gaba da tabbatar da cewa tsarin da ya kafa na yadda za a yi Lagos ta zamanto ta tsaya da kafafuwanta, an ci gaba da wato wanda suka biyo bayansa sun ɗaura a kan wannan tsarin da ya kafa. Kuma ya zamanto yau Lagos ta zama wata wato kamar wata ƙasa ne a cikin ƙasar Najeriya. Wannan ma za mu yi a arewacin Najeriya inda za mu kawar da son zuciyar da muke fama da shi. Yau za a ga mutum ne ya yi gwamna shekara 8 sai ya kama hannun wani ya ce zo ka maye gurbi na, amma sai ka fahimci cewa kan ka ce kwabo sun ɓata. Saboda menene? Galibi abin da yake faruwa shine shi wanda ya kawo gwamna ya kafa yana so ya ci gaba da tsotson tattalin arzikin jihar ta hannun shi wannan wanda ya kawo shi. Wato ba manufa ne wai na tallafawa ita al'umman ba, a'a, manufa ne na shi wato shi wanda ya bar mulkin ya zai ci gaba da zama yana da tasiri a tsakanin 'yan siyasan jiharsa. To magana na gaskiya shine ko da yau misali an kawo cewa maganan dokan haraji an kawar da shi ko an ma bar shi ko an yane da shi, to gwamnoninmu na arewa maganar gaskiya shine ko mu ki ko mu so za a kai gaban da dole a kawo gaban da cewa za a bar ku ku ci kanku da kanku. Duk wanda yake kowa ya wato wanda ya iya ruwa,
Iya ruwa fidda kai.
Iya ruwa fidda kai. Maganan gaskiya ko mu so ko mu ki za a yi wannan. In kun tuna lokacin gwamnatin Buhari an ɗaga maganar restructuring, wanda shi restructuring nan manufansa shine jihohi su ringa abin da suka samar na wato ma'adinai da sauransu, Ya zamanto galibin dukiyar zai tsaya a jihar ne, in ya so sai su ɗan gutsura wani abu su kai wa gwamnatin tarayya. Arewacin Najeriya ba ta da wannan, ba ta da wannan, shi yasa su gwamnonin mu suka yi ta abun nan. Na tuna gwamnan Gombe a lokacin ya ce to wannan barazanar ya nuna cewa dole su tsaya da kafafuwansu su duba su ga yadda za su yi su haɓaka tattalin arzikin jihohinsu don kada ya zamanto ana musu kallon kamar cima zaune. To tambayan da za mu yi, daga lokacin da aka yi wannan girgizan, wato wai halara ta yi girgiza, zuwa yanzu menene musamman shi misali ko gwamnan Gombe me ya yi na wurin samar da kamfanoni, na wurin tabbatar da an koya wa matasan mu sana'o'in hannu, irin sana'a irin na ɗan wata 6, ɗan wata shekara guda, a koya maka ɗinki, a koya maka walda, a koya maka kafinta, a koya maka kwamfuta, sarrafa kwamfuta, a koya maka harkar da ya shafi kamar latirisha da sauransu.
Sosai.
A baka kayan aiki da jari, a sa ka yi lamini cewa lallai ba za ka sai da wannan abu ba, kuma za ka ba da adireshin sana'a inda kake sana'a, saboda gwamnati ta dinga tura jami'anta lokaci bayan lokaci ana tabbatar da cewa kana kan aikin baka fa watsar da shi ba.
Kuma ƙarin wani abu shine idan muka yi duba ga 'yan uwa 'yan gwagwarmaya da suke ta taya gwamnatin jihohinmu faɗa akan wannan abu, za ka samu duk sun mai da hankali ne akan cewa wannan abun ya tabbata Arewa za ta shiga wani hali, Arewa za ta yi ai su gwamnoni ana taya su faɗa ne a kai.
Na'am.
Amma abin da ni a nawa ra'ayi inda ya kamata su yi shine, me yasa ba za su buɗe wuta ko kuma ba za a mai da hankali wajen nusar da gwamnoninmu cewa ga abin fa da ya kamata su yi?
Haka ne.
In yau an ɗage wannan abun kamar yadda ka faɗa, gaba fa zai iya dawowa. Gaba zai iya dawowa. Idan ya dawo ya za a yi?
Yanzu misali kamar yadda na faɗa, da shekaru kamar 2 da suka wuce, uku, an yi ta azizi ta maganar restructuring, restructuring, restructuring. Gwamnonin Arewa ba sa so.
Ƙwarai.
Saboda menene? Suna ganin cewa zai talauta su. To yanzu ga shi an kawo
To ba mu da abin da zai iya kawo mu fitar da kanmu cikin wannan ne?
yawa muna da shi.
Muna da shi in abundance, muna da ƙasa, ƙasa ta ishe mu ita kaɗai.
Sai abin da kawai yake da akwai shine ba mu da shugabanci.
Shine.
Yau ga wato za a ga gwamnan Arewa ko sanatan ɗan Arewa ko member House of Representative ko ɗan majalisar jiha ko ma waye na Arewa, sai ga babban damuwarsa shine ya zai tara dukiya, ya dinga sayan motar miliyan 70, miliyan 100, miliyan 200 kamar wani ɗan yahoo yahoo.
To.
Yanda rayuwa irin ƙuruciya, rayuwa zuciya irin ƙuruciyan ɗan yahoo yahoo sai zamanto wasu daga cikin gwamnoninmu shi suke da shi.
Na yarinta kawai.
Gaskiya abu ne na takaici wanda inda ya kamata gwamnoninmu su tashi hoɓɓasa, su kawo gyara, su ƙwatan ma kansu 'yancin kansu, su tsaya wa kansu mutunci. Wannan shine kawai zai zama mana mafita, amma ba haka ba ma dama za mu zauna haka yau ko da wannan ya lafa, gobe wani zai taso kuma ko mun so ko mun ki hakan ne zai zama za a tafi a kai.
Sosai.
Wannan wajibi ne. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba ku ikon gyarawa ku ji ku azantu da wannan abu.
Wannan gaskiya ne.
Allah ya sa mu dace.
To mun gode sosai da wannan shawarwari. Na fata kuma wannan zai kai kunnen waɗanda ya kamata a ce sun ji domin mu gudu tare mu tsira tare, domin duka muna tare muna cikin wannan faɗan. Saboda haka Allah sa mu dace, mun gode.
Amin.